Muna dai sake tunasantarwa ga zaman tutse da za a yi wa ɗan tamori, tunda a kwana-kwanan nan mun ji a daga cikin wani aiki da gwamnatin Kano ta yi, akwai wani mijin aljana ko wanda ya fito da kansa ya karyata kansa bayan an zauna da shi an tattauna. To saboda shi ma wannan ɗan tamore muna nan muna kira cewa lallai wannan alkawari da aka yi na zaman tutsi, to lallai a tabbatar da shi yadda zai fito da kansa bayan an makure shi da kansa ya fito, to shi ma ya janye kan abubuwan da yake yi. Shikenan fa, ai ba wani abu ba ne ba da ya fito ya ce ya janye, shikenan. Illa kawai idan ya janye din a duniyanci kenan, amma mu a ƙa'ida ta addinin musulunci mun sha maimaitawa, kisan kisa ne a kansa, zagin manzon Allah kisa ne, ba wata magana. To amma idan an ga a duniya ko a wato a constitution ko ta Malam Amin sanda Allah ya masa rahama yana cewa kwance tushe, eh, kwance tushe, ai tushe yake kwancewa. To idan a irin nan an ce a ƙyale shi ko a yi masa wani ɗaurin rai da rai ko a je a kulle shi a wani guri ko a yi waye da sauransu, to lalle a sa doka ga duk wani wanda zai wa'azi game da irin wayannan zantuka, kuma a sa doka ga yaɗa irin wannan barna, domin mun sani bayan an dakatar da shi wannan ɗan tamore, a ya samu wasu daga cikin yaransa suna ta yaɗa barnas a cikin social media, a yaɗa nan, a wurga nan, a wurga nan da sauransu, har ma ana neman a rukita mutane, wasu suna ganin cewa ko yana da gaskiya ne ko bai da gaskiya ne. Saboda haka wannan babban kuskure ne. Allah ka mana magani, Allah kuma ka kiyaye mu, kuma muna fatan Allah ya kawo mana hali a cikin wannan al'amari a kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To ina ga za mu tsaya nan insha Allah. Alhamdulillah.
Sacin Maɗatai TV, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun karatukan Khalifa Malam Abubakar Maɗatai na bidiyo.